متى جاب ببلا لولاه ما مشكلة لوزن ما قد ينجلي. ومرتدى من لما ذا يرتدى وزنوت إلهه في الأزل. أهلا به إذ هملا، أهلا به إذ نزل، مفكما مبجلا قرقف كل رسل. أهلا به إذ أرسل وإسرى ونزل ونال ذكرا منزلا وليس بالمبدل. أهلا به من
حين تلا
مساني مسجلا ونور تعسلا من مجده المعسل. أهلا بمهراب الوجود، أهلا به عين الشهود، أهلا بذلك الهدى ونزل ونزل. أهلا به من فضل وفضل ووصل موصل خير مشكلي. أهلا به من ماجد محمد وماجد محمد وواجد ومجد مكملي. Je ki sare man wasal gawani. Je ki sare man malama. Je ki salama inji ake so a tada ni. Sare man wasal gawani wata zan zikir lagani wal mibiri bil lisani wasal maqtu madina wal mala'i wal magani min kiramin aw mabani kulli zi wa kasarabin wa biruha lil ma'ani aina in haka haƙin taliyan saba al masani bi sifatin zata qarrabatan laysa ومختار البراء وشرائي ووارسي وجناني ليس لي غير المقفى ولذات ما جناني لا ترى ذكر سواه ببعد ولساني سواه غير لهو ومجاني وامتدائي لن سواه ريف جن لا أراني إنني دول الحياة رب أمني وأماني لانتصاري بالمفدى وعيني وإياني فافادي مزرماني في جديدي هيماني وحبيبي من شفاني وصفاني كرماني وهو العبد وعبد الرمزها والتداني وهو عين الاسم والعرف لتحقيق المعاني وحبيبي ومعاد في تقاس وتداني وهو دائي ودوائي قد براني وشفاني ليته الوقت لهباني وسلوفا وقفاني داء شوقي كل وقت في شديد هيجاني ذل نفس وهواني مفكر روض الجنان ما بقى لي من بقائي من غرام وهناني وزفيقي وبكائي وأراني لا أراني لائمي فرس اللالي قد دهاني ما دهاني كم قليل قد جفاني لغرام ورماني قرب سويل قلت أرجو وصلوا ثم جفاني. Bashi yanan ko?
اللهم صل
على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الله بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر يوم قدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Saboda kasancewar guri ne na Maulidi, muka karanta littafin Maulana Shehu Ibrahim Inyass Tana'a, wanda ita ce sunnar Maulidi. Sannan kuma ga kuma rana mai daraja, ranar da Allah ya raya mana ɗanmu, ya ba mu, ya raya mana, ya shirya mana har muka ga auren shi. Kuma zamani ne da ya zo yanzu iyaye, yadda muke wa mata nasihohi su je su zaman gidan aure su biyayya, suna yi, amma ana samun akasi, mazan ba a gaya musu. Da ɗanki ya isa zuwa kasuwanci, ya je neman kuɗi, ya fara cin na indomi da shayi, sai ya gano 'ya'yan ya fara zuwa zance, sai zo ya ce miki ya samu mata, sai a haɗa kuɗin aure a kai, sai a shirya lefe a je, sai ya yi ɗinkin ɗaurin aure, sai ya buga katin ɗaurin aure, ba a ce mishi komai da komai ba. A je ɗaurin aure, magabata sai su je gaban liman, ango na baya, tsakanin shi da liman da mai bashi ɗaurin aure kusan mutum 100. Yana can yana shewa, yana saba babban riga, shi da abokansa suna hotuna. Sai a waliyi sai ya karɓi aure gurin waliyin mata, sai a ce an bashi sharuɗan aure a gaya mishi. Idan ya tashi aka shafa fataha, baya neman angon ya gaya mai alkawarin da ya karɓo mai da sharuɗan da ya karɓo mai. Da shi da mai ɗaurin auren nashi waliyinsa ba za su kuma haɗuwa ba, ƙarshen ta sai matar ta haihu wurin raɗin suna. Don haka shi yasa samarin mu ake samun matsala. Don haka ya kamata iyaye mu gane, in zaki aurar da ɗanki, ki ƙoƙari Ki nemi malamai iyaye mata da suka san matsalar aure su yi mai nasiha. A haka mazaje in suka ji ana yi za su yi zuciya, limamin unguwa ce ni zan kama angon nan da za a aurar da shi. Suna muna ce uwar ango da uban ango murna da danginsu da kuma ango da Allah nuna mishi wannan rana. Suna zan mai da abin magana gurin shugabar ƙungiyar samarin Tijjaniya ta jihar Kano, wacce ita ce za ta kama mana ɗan namu a wannan guri mai albarka. Ana gama kama shi a karanta karatun haihuwa don sama wa auren albarka a wannan mai albarka, a wannan rana mai albarka. Da sannan sahalul baiti suna zaune masu bikin da bikinsu da muke taya su mu ba su abin magana su rakashe mana gurin da begen kakansu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Malama Mariya, bismillah. Haɗa biyu malama, haɗa biyu.
أعوذ بالله السميع العليم.
Saka gaba sun gaya masa abin da Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma babban jan hankalin da malama ta masa na gurin kula da tarbiyyar ta kamar ya ce amana aka bashi. Sannan kuma kamar misali da ta ce yan zantuttukan nan da kalaman nan masu daɗi, to malam da su aka zo nan, to da su za a dora, da su za a gani. Ko tsohuwar mace na son kalamai, haka tsohon namiji na son kalami. Sai Salma ya gaya mana lafazi kyakkyawa sadaka ne. Yadda ka ja hankalinta har ta amince da kai za ta aure ka, ta haifi 'ya'ya da kai, ta yi zamantakewar aure da kai, to ka ci gaba da yin su. Kana yi tana yi, ba mace kaɗai aka sani da kissa ba, namiji ma sai ya haɗa da kissa. Sallama shi ya koya mana. Sadaka malama sai a tashi a fesa wa ango turare tare da salatin manzo Allah sallama da nema masa albarka da rahama a wannan rana mai albarka, wanda ba zai manta tarihi cewa ba ranar maulidi aka yi masa kamu. To Allah ya sa shekara da ta zagayo a haifa mana mauludi kuma. Ba ta turaren ko mauluda, ba ta turaren, ba ta jani Nabi Ramatu ko?
A taya mu abinci, a kashe kiɗa, kashe kiɗa, kashe kiɗa, a kashe kiɗa,
Bata. Kawo turaren.
a kashe kiɗa, a taya mu da abinci.
Bismillah. Ga wani nan, ga wani nan.
Allahu Akbar,
Allahu Akbar.
Allahu Akbar,
Allahu Akbar.
Allahu
Allahu Akbar.
La ilaha illa
Ha illa Allah, la ilaha illallah, la ilaha la ilaha
illa illallah. Alayhi salatullahi
ثم سلامه لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
salatan turayina
إلى الذكر والهدى لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا يا لطيف لك اللطف
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
وأنت لطيف منك يشمع دون اللطف.
لا إله إلا الله.
Ubangiji subhanahu wata'ala baya son ya ɗora mana abin da zai zame mana tashin hankali da musiba, sai ya ƙarasa sai ya ce mai mastaɗa'atu, ya ce daidai gwargwado, kowa ya yi biyayya daidai gwargwadonsa. Saboda haka ka kula da iyalinka daidai gwargwado, ka kula da su da ibada, ka gane ibadarsu, ka gane cinsu, ka gane shansu, ka gane suturarsu, ka gane mutuncinsu, ka gane cewar lallai nauyi ne a kanka, amana ce a kanka. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inni haramtu zulman ala nafsi wa ja'altu bainakum muharraman fala tuzalimuni. Yake cewa a ni na haramta wa kaina zalunci, sannan na sanya shi a tsakaninku ya zama haramun, kar ku yi zalunci. Saboda haka ka kula da matarka, ka kula da matarka. Afin farko da za ku fara shiga cikin ɗaki da za ka je ka same ta, ba ca aka yi ka faɗa ta gagagagaga kai mata hawan ƙawara ba, a'a, sai aka ce sai ka tambaye ta, ka tuhume ta, shin ta yi sallah? A'a ban yi ba. To tashi mai sallah, tashi ki sallah. In kai ka yi isha, ƙarshen ta ita in ba a yi sa'a ba, in ba iyaye ne suka kula da ita ba, ba ta yi azahar ba, ba ta yi la'asar ba, ba ta yi magariba ba, ga isha har an kai ta gidan mijin. Ko kuma ba ta yi magariba ba ta yi isha ba, to duk wanda ba ta yi ba sai ka umarce ta ta yi alwala ta yi, kai ma ka yi alwala. Idan kuma ta yi ce duk ta yi sallolin nan, to idan sai ka ce ku yi alwala, sai ku yi nafila raka'a biyu. Idan kuka yi nafila raka'a biyu, sai ka ɗauki hannunka sai ka dafa a kanta, sai ka ce Allah subhanahu wa ta'ala ka sada ni da alkhairin da yake cikin wannan abin hawa nawa.
Allah subhanahu wata'ala ka yaye min sharrin da yake cikinsa. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu zuri'a ta gari, Allah ya ba mu zuri'a ɗayi ba, Allah ya daidaita tsakaninmu, Allah ya raba mu da sharrin masu sharri, alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. To daga nan sai ka fara tuhumarta maganar ibada, maganar ibada. Ba a ce ka je ka faɗa ta gagagaga ba, a'a, lallaba ma ake yi, lallaba ma ake yi. Shugaba sallallahu alaihi wasallam ranar da zai yi wa Fatima sai da ya gaya muku yayin da aka zo mala'ika Azra'il alaihi salam ya zo gare shi, zai yi me? Zai karɓi rayuwarsa. Me ya riƙa cewa bayan ya tambayi me matsayin al'ummarsa a wajen Allah subhanahu wataala na tashin alkiyama? Mala'ika Jibril alaihi salam ya ba shi labari. Yayin da mala'ika Azra'il alaihi salam ya zo ya fara yin aikin da Allah subhanahu wataala ya turo shi yayi, dama me ya riƙa cewa? Ummati, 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 al'ummar sai ya riƙa cewa. Sannan a hajinsa na bankwana, kar ka manta, ya yi muku wa'azi, ya ce ku kula da mata, ku tausaya musu, domin mai raunana ne, raunana ne. Ba za ka taɓa samun mu 100% ba. Hatta da mahaifiyar da ta haife ka, to mahaifinka haƙuri yake yi da ita. Ba za a same mu 100% ba, domin me? Kuli kamar min barkin a waje da karkataccen haƙarƙari aka halicce mu. Saboda haka ba zai yi wa a same mu 100% yadda ake so ba. Sai dai me? Sai dai a yi iya bakin ƙoƙari, a tauna a busa, a sara a duba bakin gatari. Kar ka sakan mata ta raina ka, kar kuma ka takura mata ya zama cewar tana tsoron ka kamar wani dodo. Domin me? Kai abokin wasanta ne, ita abokiyar wasanta ce. Kai abokin rahatta ne, ita abokiyar rahatta ce. Idan muka duba tarihin manzo sallallahu alaihi wasallam, na Aisha Allah ya kare da a gare ta, tana ba mu labari cewar har tsere suke da shugaba sallallahu alaihi wasallam a cikin gida. Sannan goya ta yake yi, yayi gudu da ita, yayi sukutun doki da ita. Sannan tana ba mu labari a wani hadisi, tana cewa muna wanka tare da shugaba sallallahu alaihi wasallam tare har hannuna yana taɓa nasa a ƙwarya ɗaya. Saboda haka irin wannan jin kan shugaba sallallahu alaihi wasallam zai je yo cefane da kansa, zai ɗauko, zai kawo matansa, zai yi shara, zai yi wanke-wanke, zai taya su yanka nama, zai taya su gyara kayan miya, zai musu kaza, zai musu kaza. Irin abin da muka yi asararsa kenan. Duk namijin da yake yi saboda tsabar mun saki hanyar Allah da manzo, sai a ce ai ta gama da shi, ai ta gama da shi. Tare da sunna ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam, ba kuskure yayi ba, sunna ce manzo sallallahu alaihi wasallam shi ya koyar da wannan. A tausaya musu, a riƙa jin kansu, sannan ka rinka nuna mata godiya yayin duk da ta maka wani abin kirki, ka gode mata. Mutum yana son Allah subhanahu wataala ma yana son a gode masa, bare dan adam. Sannan yayin da ta shirya wani resin ta yi kwalliya, to ka yaba mata, ka yaba mata, kai amma kin burge ni, kai wayyo Allah, gaskiya kin burge ni, ban taba ganin macen da ta burge ni irin ki ba, irin da shauransu da shauransu. Kyawawan kalamai su rinka fitowa daga bakinka, kana yin me? Kana jan hankalin abarka. Sai ka ga wani abu ba zai riƙa bata sha'awa a waje, tana yin me ba, tana zuwa tana munafuntar ka ba. Saboda me? Saboda ka bata haƙƙinta daidai gwargwado yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce ka bata, ka bata daidai gwargwado. Saboda haka muna yi maka fatan alkhairi, Allah subhanahu wata'ala ya sa ta zame maka mace ta gari, ka zame mata miji mai adalci, alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ya baku zuriya ɗayi ba. A lokacin kuma da aka zo za a yi mu'amalar aure, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce a karanta wannan addu'a: Allahumma jannibna shaytan wa jannibi shaytan ma razaqtana. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce duk ma'aurantar da suka karanta wannan addu'ar yayin da suka zo mu'amalar aure, in aka samu rabo a wannan saduwar, to Allah subhanahu wata'ala yana yi wa wannan jaririn ko kuma wannan abin halittar ya nemi masa katangar ƙarfe da sharrin shaitan. Saboda haka kar a manta, duk lokacin da aka zo za a yi, to kar a manta da hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam, a karanta wannan addu'ar: Allahumma jannibna shaytan wa jannibi shaytan ma razaqtana. Sannan akwai wani babbar sanarwa da nake so na yi maka, ko babban me yake da suna?
Tana tsaye? Tsaya. Eh, bari mu gama. To shi kenan, ba matsala, dan ƙarasa, a dan ƙarasa.
To afwan, Ahlul Baiti tana so za ta tafi, amma bari na faɗi wannan domin ba shi kaɗai ba, yawanci za mu amfana.
Faɗi kenan ki gama kuma sannan.
Kar ka yadda, kar ka kuskura ku rinka kwana da janaba kai da matarka. Musiba ce, ba karamar musiba ba kwana da janaba. Yayin da kuka yi mu'amala kuka gama, ba a ce lallai sai kun je kun yi wanka ba. Idan buƙatar ka kana buƙatar za ka ƙara maimaitawa. A'a, sai ku je ku yi alwala.
Ka tafi ka je ka kama ruwa ka wanwanke jikinka ka yi alwala. To wannan alwalar da za ka yi, to ta yi maka katangar ƙarfe da wannan janaba. Tunda ko sallah za ka yi, in kai alwalar baka samu ruwan da za ka yi wanka ba, malamai suka ce sallar nan ta yi, sai dai in ka samu ruwan kuma ka yi wankan, amma ba sai ka rama sallar ba. Ita ma ka umarce shi ta tafi ta je ta yi tsarki, ta wanwanke jikinta, ita ma ta yi alwala, sannan ku zo ku kwanta. Yayin da wani abu ya kuma bujiro muku, to in an yi ɗin dai a je a kuma yin alwala har lokacin kuma da za a samu damar yin wanka. Aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman.